Shi adalci shine Allah ke so mu yi. Kada don kana gaba da garkuwa, garkuwa sai abu mai kyau ka ce ƙarya ne, sai ba adali ba ne. Sharu Ibrahim Sale na Maiduguri, babban malami na Afirka a yau. Shi babban malami ne na Afirka a yau. Wanda da aka tsare na ce in ana so yi magana da wani malami a kawo shi. Aka kai mara kafin ya ce shi ba zai zo ba. Ya ce domin duk abin da yake faɗa Qur'ani. To jiya na ji jawabin da ya akan Abdul Jabbar ya burge. Jawabin nan mai kyawun gaske, ya ce da suna ganin Kano akwai malamai masu daraja, masu gaskiya, wanda malaman Kano da kowa suka kai ƙara cewa a kamo Abdul Jabbar, ya ce kuma sun yi dai. Amma da aka kamo shi kuma sai aka kasa ba masa adalci ba. Ya ce ƙa'idan hadisi in ka ce an Sulaimanu Adudu, an Ibrahim Dabai, an Bello, an Abubakar Tudun Wada, sai ka ce hawala sanan, an Muhammadu mai shinkafa, an ɗan gungu, ƙala, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To haka ake ɗauko hadisi, sai kuma a faɗi hadisi, sai kuma a faɗi wanda ya ruwaya. Yace to abin kunya sai ana kakkaɗa maganar shi. Yace kaga ba adalci, an ce an ji kunya. Babban malamin na Afirka ba, na duniya. Domin in ya je Egypt, jami'an ta shekara 1000 da wani abu, shi zai musu lacca. Duk wanda ya kai lacca a wannan wuri to kace malamin duniya. Ya ce wannan mutanen Kano da malaman Kano sun ji kunya. Ya ce wannan abin kunya. Wai amma a yanke wani hukunci na kisa. Ya ce wannan abin kunya, abin kunya. Shi ka'idan hadisi sai an kawo ƙarshe sai a ce annabi ya ce adudu ne ya rawaito daga adudu. Ya ce babu inda haka, kuma sai suka manta a zamanin da ake adalci. Ku dubi sojoji da su da almajiran Zakzaky da aka kare da da ne sai a ce ba adalci. Shugaban sojoji ya zo ya kaya wanda ba a taɓa yin haka ba a duniya. Ya kuma sauka ƙasa ya zauna. Kanar kana suka je suka ce don Allah don annabi ku taimaka. Ku kira malam ku ba mu, a ba mu hanya, mu ba mu fara gare ku suka yi ba. Suka ce su ba za su kira malam. Su kuma za su ba da wuri ba. Soja kuwa kuma chief army staff shugaban sojoji fa, duk wani soja da mai kai da mara kai yana ƙarƙashin shi fa. Ya ba da wajen awa ɗaya ana ta ba da haƙuri. Har wani ƙarfin soja ya nuna zai burga ka ce a'a lokaci bai ba. Da lokaci ya yi shi kenan faga shi ya hum. To wannan waya adali ne, duk abin da ake yi na ɗauka. Sai suka manta karatun Abdul Jabbar duk ya riga ba zuwa duniya. A rusa masallacin shi, a kashe shi, kaga wannan bakin ciki ne cikakke na arnan Kanawa. Na arnan Kanawa. Ba Kano arne shi ne yadda da wannan. Sai kuma dan izala dan tsinanniya. Wanda shi kullun jini ya halatta yanzu da kaga dan izala kaga dan kafira. Allah shi ne masa albarka, izala ta sama zuwa ƙasa da kowace gefe take, da kowace ƙungiya gaba ɗaya. Saboda haka abin da Sharu Sale ya faɗa kenan jiya. Hadisan nan kuwa kowa ya san su, kuma kowa yana gidan kowa, kuma fassarar hadisan nan iri ɗaya ne ba launi, kuma sannan mu yi tambaya. Akwai hadisan Ahlus sunna sun ce annabi ne, akwai hadisan yan shi'a suka ce daga Sayyidina Ali annabi ne farko, akwai hadisai na yan ɗariƙa na ɗan Morocco da ina ne suka ce na annabi, akwai hadisan yan Ahmadiyya suka ce daga annabi ne, ko wani annabi ne haka shi kaɗai ke wannan harka. Duk wannan ƙungiyoyi hadisan su daban ne, domin hadisin da ke cikin Jawahirul Ma'ani ɗan izala bai yarda da shi ba. Shi ko ɗan ɗariƙa da hadisi. To Qur'ani an san adadin ɗigonsa, an san adadin wasalinsa, an san adadin surorinsa, an san komi nashi. To yanzu hadisin annabi shi bai kamata a san adadin shi ba. Ya kamata a san adadin hadisin annabi. A ce adadin hadisin annabi kaza ne, daga kaza in ya ƙaru ba na annabi ba ne. Kaga ba iyaka.
To kaga ƙarya kenan kullum tana karuwa. Kullum karuwa na karuwa. Shi yasa Allah ya mana arziki, ba wai mu muka ce ba, arzikin Allah ne ya mana, Allah shi biya, Allah shi biya. Allah ne mana arziki muka gane wannan tafiya ba tafiyar Allah ba ce. Ta Ahlus sunna ba ta Allah ba ce. Ta ƴan ɗariƙa ba ta Allah ba. Yau ka ga da ƴan ɗariƙa da Ahlus sunna cewa ake yi ihu, eh, kashe shi ya halatta. Wai saboda hadisan maguzawa. Saboda hadisan maguzawa. Kai kuma kama kanka adalci da Qur'ani fara. Kana kallon wani musulmi zai ɓaci annabi tsakaninka da Allah? Kai ma kanka adalci. Wani musulmi ya buɗi baki ya ɓaci annabi Muhammad? Akwai musulmin a duniya? To dai bari dai a yi ta ta ƙare. Ba na ce muku da aka kai ni kurkuku wani mashayin giya ɗan uwansu Adudu Bagobiri suna shan giya su bugu da shi da wani Buram shekara da shekaru. In Buram ya samu kuɗi sai ya kira Bagobiri ɗan uwan Adudu su je su sha giya. In Adudu ya samu, Bagobiri ya samu kuɗi sai ya kira shi su je su sha giya na burkutu. Ran nan arne sai ce, kai, yau ba za mu sha burkutu ba, kwalba za mu sha. Ashe ajalin sa ne. Ajalin sa ne ran. Ya sha, aka sha na kwalba, aka ji daɗi. Sai Buram arne sai zagi manzon tsira. Ya ɓaci annabi Muhammad. Sai Bagobiri ɗan uwan Adudu
ya ce, annabin namu. Annabin. Wai annabin matasa.
Na'am. Shi an ne kawai ci gaba da harkarsa. Shi kuma ɗan uwan Adudu da sauran giyarsa a kwalba, kada ya asararsa. Eh, Bagobiri sai ya sake zubawa ya sha sosai.
Ya ce, nace annabin namu.
Sai ya fasa kwalba, ya danna Bagobiri ya kashe shi, ya danna Buram ya kashe shi. Ya ce, akwai wani bakin annabi mu gidan giya, kowa ya wasu. Yanzu da wannan Bagobiri da malamin addinin nan za su yi daidai? To Bagobiri bai ɓaci annabi ba sai malamin addini. Allah ya tsine ma masu wannan hukunci. Allah ka la'ance su da gaggawa Allah. Allah ka kunyata su duniya da lahira. Kanawa kun ji kunya. Malaman Kanawa kun ji kunya. Ana alfahari da ku a yawan ilimi a jami'a. Ana alfaharin ilimi da ku a jami'a da zaure. Ashe iska ne ku. Ashe ku tsinannu ne. Allah ya la'ance ku da kotu. Shi kuma wannan wawa naku gwamna, ai wawa ne, bai san addini ba. Wai hadimul islam, hadimul kufur ke. Allah ka lalata su don albarkar Qur'ani. Duk makiyin Alqur'ani zalla Allah ka karya shi a albarkar Qur'ani. Waɗannan hadisai da madaukan su Allah ka riƙe su don albarkar Qur'ani. Allah ka lalata su da gaggawa ya Allah. Don girman sunanka ya Jabbar, Allah ka karya su don albarkar Qur'ani. Ba mu ba wani hadisi sai da Alqur'ani. Ba mu ba wani hadisi sai da Alqur'ani. Ba mu da abin bauta sai Allah. Ba mu da abin koyi sai Annabi Muhammad. Duk wanda ya doshe mu Allah mun barka shi. Kace da shi.
لن تنفعكم